Alƙur'ani mu'jiza ce ta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wataran Alƙur'ani na da sauƙin hadda, amma wataran duk haddanka sai Ƙur'ani ya ba da kai. Kuma malamai sun san haka, amma abun haushi, abun takaici, inda za ka saba da wani malami a aƙida, sai ya zo ya jawo aya ba daidai ba, wai sai ka ga koda akan wawun ne ta kai ga wai mutum zai fito ya ce wane ya ja aya ba daidai ba, kamar yadda za mu ba da misali da wannan malami.
Ba su a halittarsu.
Na'am.
Dama kuma shi ɗan adam Allah ya riga ya faɗa mana me? Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Wannan ayar, sarki zaki, ba haka take ba, wala qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. So ina ganin yana da kyau idan zai ja ayoyin Qur'ani ya dinga la'akari da yadda ake jan su. Ba wala qad ba ne, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wato wannan shine yadda ayar take.
Wato ya kara
Gaba ta ya ƙara wawo. Eh, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
To kun ji wannan malami yadda yake zargin wani malami da ƙarin wawo. To amma al'amarinka da Alƙur'ani, shi wannan wanda yake zargin wancan malamin ya fi ƙarfin ya yi irin wannan kuskuren? A'a, bai fi ƙarfi ba. Shi ya sa ma da ya zo yana jan sallan Idi, za ku ji ya karanta waɗannan ayoyi kamar haka.
لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن علينا إيابهم ثم إن إلينا حسابهم. الله أكبر.
To kun dai ji yadda ya karanta, abin da ya karanta ba haka ke cikin Alƙur'ani ba. Abin da yake cikin Alƙur'ani ba haka ya karanta ba, don abin da yake cikin Alƙur'ani shine inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Amma shi ya akasa haka, ya ce inna alaina iyabahum, alhali ilaina ne. Kuma ya sake cewa thumma inna ilaina, alhali thumma inna alaina ne. Saboda haka Alƙur'ani ya fi ƙarfin kowa. Idan yau wani malami ya yi kuskure, kada ka ce ni ma na ci gyaranka, domin gobe kai ma za ka iya zamowa ka yi kuskure, wani ya ci gyaranka. Don haka ni ba na kawo ne a matsayin cewa na ci gyaransa ba, a'a, na kawo ne a matsayin nuna masa cewa kuskure ne ya yi na cewa ya ci gyaran, don yadda ya ci gyara a baya, shi ma yanzu gashi nan duniya tana kallon irin kuskuren da ya yi. Allah ka sa mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.